Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ga wani littafi akan sallar Juma'a na wani malami Abi Mondher, wanda ya rubuta a bai hidi lokacin da ya rubuta aka rubuta shi ba, kuma malami ne ba shakka na wata jami'a. Aljuma'a adaba wa ahkam, darasa fiqhiyya muqarina, Abu Manzir Sa'idi. Kamar yadda na ce maku, ba za ku gardama ba, ba ku iya karatu ba, ko kun karanta da kun karanta da baki ne, kamar ka ga fetur baka san yadda aka same shi ba. To haka kuke. Idan malamanku suna takama, to gaskiya ba su fahimta. Don saboda duk wani littafi wanda ka ɗauka na sallar Juma'a, to idan baka iya kalam arab ba, kalaman Arab, to za ka ruɗe. Wannan littafi yana da muhimmanci, shafi 158 ne, yana da yawa, ta rubutun ƙanana ne. To abin da ke so in gaya muku, ku ci gaba da rayuwarku kamar tashin kiyama ba ku cikin waɗanda za a ce ikira kitabaka, ka karanta littafinka. Kafa bi nafsaka yawma alayka hasiba, kai ɗin nan ka isa kama kanka yau hisabi. Me yasa baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ka bi wani wanda bai gaya ma gaskiya ba? Me yasa wanda ke gaya ma gaskiya baka bi shi ba, baka fahimta ba? To kuma sai ka fahimta da nan. Idan ka yi sa'a, Allah zai kawo maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka aikata. Za a baka ilimin da nake da shi yanzu, na gaya maka kaƙiya, to ba za ka aikata ba. Dan Allah ya ce a wala marratin. To duk abin da ake ce maku game da lokacin sallah, wato wani rikici ne na larabci wanda ba ku san shi ba. Na ke ce maku balarabe zai ce maka gabas ina nihin yamma, zai ce maka sama, zai ce maka kai ƙasa. Lokacin sallah Juma'a ba shakka ba lokacin da muke yin ta a yanzu ba, ba shi ne ba, ba shi ne ba, ba ta yiwuwa kan larabcin za ka ce ba mu iya ba. Sun ce shin wai lokacin sallar Juma'a ita wannan awar ina yaushe ne? Sun ce fa wai daga zaman limami mumbari ne zuwa gama sallar shi. Duka minti nawa ne akan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi lokacin da nake sallar Juma'a bai wuce minti 15 ba ko 16, bai wuce hakan nan ba. So a shekara kenan wannan lokaci minti 15 ne zuwa minti 16 shine lokacin ijaba. Sannan kuma duk wani wanda ya iya larabci kuma yana karatu da yawa, shekara na 26 ba na karatu sai karatun addini, na ba karatun boko. 26 shine za ka gama ni da mutum wanda ke kurin cikin shekara 26 daga bai ya karanta shafi 10 ba akan sallar Juma'a. Ka karanta Muwaɗɗa Malik, ka karanta sharhin Muwaɗɗa Malik, abinda suka ce duka sharhin duka Muwaɗɗa Malik hadisi nawa ne? Duka ba hadisi biyu ne ba akan lokacin sallar Juma'a. To wanda baka ba hadisi kuma 30 ko 40 da kuma bayani, shine zaka ce a'a, wai kai kana da wani malami.
To ni abin da yake ɓata mana rai, ba ku da hankali. In baka da ilimi, ai kana da hankali. Wato ilimin ba shi ma tun yanzu ni ba na gana, wato ko a da lokacinmu shi wai makaranta allo me ake koya maka? Ba dai kurin baki ne baka gani, koya maka yadda ake rubutu in ka iya, yadda ake wanke allo, ana baka bayani, ana koya maka larabci. To mu mun koyi larabci a makarantar boko, ko mun ci gaba ko muna karatun addinin nan da larabci. To abin da nake so in gaya muku, zan ƙara maimaita muku, ku jira sai kun mutu. Ni ma ina jira zan mutu, amma ni ba ni jin tsoron mutuwa, da na tabbata abin da ke karantawa gaskiya ne. A karatu na ikira kitabaka nan ina karatun da kaina, kuma yawma ya'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha ina yin shi a yanzu, tunda kullum ina karatu ina ƙara jidali, ina cewa wannan ba haka ne ba, ina cewa wannan ba haka ne ba. Yanzu na karanta a cikin fiqhun ɗin Zaid ibn Ali, ya ce ba tilas ne ba a yi wankan gawa, ana iya mashi alwala. To amma menene ma'aruf a wurinmu? Wanka. Ba za ka ce ba ka ƙiya, don saboda shi ya ce yana da wannan ilimi. To amma wannan ilimi nashi kowa da kowa ya yadda shi, da ba taɓa karantawa ba inda aka ce kana iya yin alwala ba sai ka yi wankan gawa ba. To kun ga irin abubuwan da ke ne ya kamata ka gane cewa addini nan ba ɗaya ne ba fa. Kowa na da ilimin sa lokacinsa. Kuma an ce shi wannan Aliyu ibn Aliyu ɗin da yake abin nan, daga abin nan, ƴaƴan Ali ne, an ce babban malami ne. To lokacinsa babban malami ne, amma yanzu ba babban malami ne ba. Na karanta littafinsa, in ka ce za ka yi amfani da shi ba za ka shiga aljanna ba. Don abubuwa da yawa na sallah, yadda ake sallah bai faɗe su ba. Amma shi ya aikata sallah akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kakansa Ali ibn Abi Talib. Kai fa, kai fa, ka san lokacin da ya ce Ali ibn Abi Talib na sallar Juma'a, in mashi, tsawon mashi ɗaya ya yi sallar Juma'a. Ka san abin da Ali ibn Abi Talib ce game da idan sallar Juma'a ta haɗu da sallar Idi? Ya ce duk lokaci ɗaya ne. Idan baka yi sallar Juma'a ba a cikin lokacinta, sai ka yi sallar azahar. Amma idan baka yi sallar Idi ba cikin lokacinta, ba za ka yi ta a cikin sallar azahar ba, sai dai ka bari kashe gari ka yi, ka sake yi. To duk irin waɗannan abubuwan da ke neman bambanci da karatu, wai kai baka sani ba, an gaya maka, wai shi wanda ya gaya maka wane ne shi? Za ka san wane ne in ka shiga kabari. To ƴan uwana musulmi, suna cewa lokacin sallar la'asar. To me yasa ake amfani da sallar la'asar a ce lokacin nan za ka yi addu'a? To shi wannan malami ya ce ai lokacin ijabar sallah lokuta guda biyu ne a rana Juma'a. Amma a kowace rana in ka ce sallar la'asar ne, ba a ce ba haka ne ba. Amma Juma'a tun da yake ita ma rana ce, akwai ƙari na ijaba ɗin sallar Juma'a. Yanzu na karanta shi abin haka ya ce kenan. Ya ce wakatai ne ɗin nan guda biyu su ne na ijaba. Sauran lokuta banda Juma'a bayan sallar la'asar. Da saboda Jubair, Sa'id ibn Jubair ya ce idan ya yi sallar la'asar bai ma kowa magana, yana cikin masallaci yana laziminsa, ake cewa lazimi, yana abubuwan da yana zikirinsa, yana karatu, yana fahimta. Amma na sallar Juma'a fa lokuta guda biyu ne. Wacce an ce ka jira sallah, ka shiga masallaci, wace sallah ce kake kai ta kuma kake jiran wata sallah? Wato kenan ran Juma'a ka yi sallar asuba, sai ka shiga masallaci tun daga ƙarfe, misali a ce yanzu ƙarfe, kuna sallar ƙarfe 4, kai awa 8 kana zaune a masallaci kana jiran wa? Wa kake jira awa 8? Kana iya yi? Kana iya yi?
Baka iyawa. To amma su sahabbai me suke yi? Me manzon Allah ya ce idan kai sallah asuba ka jira wata sallah, wace sallah za ka jira? Hitowar rana awa 2, shine awa 2 ko awa 2 da rabi ko ma awa 1 ma. To kun kenan ashe rashin karatunku ya sa ba ku da hankali, ya sa addinin Musulunci bai rataya a kanku ba. Amma kuna tsammani addinin Musulunci ba ku da hankali, ba ku iya rarraba abubuwa, ya rataya a kanku, bai rataya a kanku ba. Kuma wannan kuma laifi ne, ba ciwo ne ba Allah ya ba ku, ba takadiri ne ba Allah ya sa ba ku da hankali, ba ku iya rarraba abubuwa. A'a, san duniya ne. Shi yasa da rashin gasganta Allah Subhanahu wa ta'ala an kun tashi cikin jahilci. To ƴan uwana musulmi, ina gaya muku ku je ku karanta wannan littafi Aljuma Adab wa Akama, za ku ga cewa kuna cikin kuskure. Assalamu alaikum.